Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhubbu Dayyan, kashi na 15. Ta shige ta bar shi a nan yana ban bayansa da kallo. Kujerar wai kaiwa duka, yana jin kamar ya je ya shaƙe Dr. Husna ko ya huce takaicinsa. Da yana da tabbacin ita ce ta je ta samu mom ta yi mata munafurci. Juyawa ya fice daga falon saboda jin kiran sallar magarib da ake. Masallaci ya wuce. Ya yi sallah, sai da ya tsaya ya yi sallar isha'i sannan ya biya gidan su Mutallab. Ya sa samun sa yana shirin fita. Ina zaka da wannan daren kuma? Ya je ga wa Mutallab ɗin tambaya. Murmushi yana shafa sajen da ke kwance akan fuskarsa. Wajen Nabila zani mana. Harara Aryan Sultan ya aika masa. Wai kai baka gajiya ne? Kullum kai ke na rayuwarka a wajen zuwa zance wajen budurwa za ta ƙare? Ku ƙarar da yinin ku kuna waya, sannan kuma don wahala da daren ma ba za ku hutar da rayuwarku ba. Agogo hannunsa Mutallab ya kalla, sannan ya kalli Aryan ɗin. Kai fa babba ne Sultan. Kana da kyau da kuɗin da mace za ta zauna da kai ɗin dan dole. Ni kuwa da nake cikin sahun saffa-saffa, ai gara na haɗa da kalamai da kulawa. Idan na yi sa'a a wannan shekarar gwamnati na ta kafa a wajenta, sai dai ka ji na yi wuf da ita. Ya ƙarasa magana yana dariya. Wallahi kai dai kake ba da kanka a wajen mutane Mutallab. Kana zubar da ajinka a gaban mace tun kafin ka aure ta. Ni har na fara jin tsoron idan ka aure ta sai ka fara neman izinin ta kafin ka fito mu haɗu ma. Da sanar da kansa Mutallab yayi, sannan ya haɗe hannayensa waje ɗaya. Ni ban isa ba Yarima. Yanzu dai a min uzuri na je na ga muradin raina, hasken idaniyata. Juyawa Aryan Sultan yayi ba tare da ya ƙara masa magana ba, domin gani yake idan ya ci gaba da tsayawa da Mutallab babu makawa zai iya zagin sa da falla masa duka. Tun haɗuwarsa da wannan jarababbiyar Nabila ya kasa gane kansa. Abu ɗaya yake danganta abin nasu shine sun haɗu da tsubbo sun kusa haukatar masa da aboki. Wai kai me fito da kai ne ma ka baro amarya ita ɗaya a gida? Mutallab ya faɗa yana shan gabansa. Ko kula shi Aryan Sultan bai yi ba, ya ci gaba da tafiyarsa har ya shige motarsa. Ya yi kamar zai bi ta kan Mutallab ɗin, amma ya tsalle ya matsa daga gabansa. Hakan ya sa Aryan sakin murmushi mai sauti. Ya yi tafiyarsa ba tare da ya sake waiwayarsa ba. Gidansa ya niyyar wucewa, amma sai ya ji yana sanya tsokani Nimra. Da mam hakan ne ya sanya ya sauya akalar motarsa ta shige gidan nasu. Lokacin da ya shiga ya tadda mom da dad suna cin abincin dare. Kujera ya ja ya zauna yana gaida su. Dad ne ya ajiye cokalin hannunsa yana kallon sa. Kai da ya kamata a ce kana gidanka yanzu, me ka zo yi nan? Plate ɗin abincin ya ja yana zubawa kamar ba zai yi magana ba. Ya dai ɓata fuska ya kalli dad ɗin. Ba mu da lafiya ne. Shine mom ta ce mu zo mu zauna a nan sai mun warke. Kallon mom dad yayi da mamaki akan fuskarsa. Wata rashin lafiya ke damun su da za su dawo gida su bar gidansu kwana ɗaya tal da yin auren su? Kallon Aryan ce ta ga yana tauna labbansa. Hakan yasa ta fahimci tarko ya ɗana mata. Kai ta gyaɗa tana murmushi, yaro ka zo gidan ai. Nimra ce ba ta da lafiya diya. Da safe Dakta Husna ta je ta duba ta har ta mata ɗinki a jikinta. Ɗazu sai ta kira ni tana faɗa akan aikin da aka mata ya sake ɓallewa. Ta masa magana akan ya bi da ita a hankali ya mata rashin kunya. Wannan dalilin yasa na ce ya kawo ta, idan har ɗinkin jikinta ya warke sai ya zo ya ɗauke ta. Tunda shi ba shi da hankali bai san me ya dace ba. Idan har matsala ta faru da ita mu zai bari da kunya da ɓata mana mutunci. Yayin da zai je ya yi wani auren shi a wurinsa. Tana gama faɗar hakan ta miƙe tana barin abincin. Ka faɗa ma ɗanka ya fita a lamarin ya fita a lamarin ɗana. Idan har na gan shi a wajenta ransa zai iya ɓaci. Ta wuce ta bar su suna binta da kallo. Aryan Sultan kam ji yake kamar ya rintse a wajen, ya nutse a wajen saboda kunya. Bai taɓa tsammanin mom za ta iya faɗar wannan maganar a gaban dad ba. Shi ma dad ɗin kallon sa yayi cikin jin zafin abin da yayi. Hassan, me yasa ka aikata haka? Wannan fa zalunci ne. Kai da ya kamata a ce kai ne zaka taya ta kula da lafiyarta, amma kai ne kake ƙoƙarin raba ta da lafiyarta? Kar na sake jin irin wannan. Kuma ni ma na goyi bayanta akan kada ta baka matarka har sai lafiyarta ta zauna a jikinta. Ba za mu zuba ido ka kashe 'yar mutane ba, ka bar mu da kunya. Ya karasa magana yana tashi a wajen. Ya daɗe zaune a wajen yana jin ɓacin ransa na ƙaruwa. Yana lissafa adadin bala'in da zai sauke akan Nimra duk lokacin da aka ce masa ta samu lafiya. Yayi tsoki ta fa a ƙirga a gurin. Daga bisani ya tashi ya fice gidan, ya bar gidan gabaki ɗaya. Bayan mako 2. A cikin mako 2n nan Nimra ta samu kulawa sosai. Ita da kanta ta fahimci jikinta ya samu kulawa yadda ya kamata. Ga kyakkyawar cimar da take samu da kulawa a wajen mom da dad. Tuni ta nemi ciwon da ke jikinta ta manta.
Haka kuma ta manta da labarin wani Aryan Sultan domin ta rufe shafinsa, musamman da ya ɗauke ƙafarsa a gidan ma. Yau ma kamar kullum kowa ya yi barci ya shige ɗakinsa. Ita ma tana kwance a ɗakin da yake a matsayin ɗakinta tun bayan zuwanta gida. Ta yi addu'a ta kwanta kenan ta ji an buɗe ƙofar ɗakin. Tsammanin ta mom ce, hakan ya sa bata tashi ba ta kwanta. Dan takan zo ta duba ta kullum, sai dai ƙamshin turaren da take ji ne ya sa ta saurin tashi tana bin mutumin da kallo. Bai kunna kuma kwan ɗakin ba, ya ci gaba da ƙarasawa kansa da ita. Mutuwar zaune ce tana jin bugun zuciyarta yana harbawa kamar za ta faso ƙirjinta. Baki ta buɗe za ta yi ihu. Ya sa hannunsa ya rufe mata baki. "Kar ki sake ki min ihu a nan gurin," ya faɗa da muryarsa buɗaɗɗiya wanda tana ji ta san tata ta ƙare. Bargon da ta lulluɓe da shi ya yaye ya zauna a kusa da ita yana hawowa akan gadon. "Na san dai zuwa yanzu kin warke, ko da a ce baki warke ba, kwanakin nan sun tura da yawa. Ya kamata a ce na samar da hanya mai sauƙi da zaki daina shan wannan wahalar." Ya ƙarasa magana yana shafa fuskarta da lalaman bakinta. Hankaɗe shi ce sannan ta kwala wani irin razanannen ihu da ya amsa a duka cikin gida. Kafin wani lokaci Mom da Dad suka shigo ɗakin suna rige-rigen kunna haske. Hasken haska masu shi yana tsaye daga shi sai singlet da gajeren wando. "Aryan?" suka faɗa da mamaki akan fuskar su. "Zo ka fice," Mom ta faɗa tana nuna masa hanya. Fuskar ta a hautsine da ɓacin rai. Kin tafiya yana gunguni akan bakinsa. "Ba magana nake maka ba," ta sake faɗa da tsawa. Juyo da kallon sa ya akan Nimra ɗin, ya kama hannunta yana jinta. "Gidan uban wa zaka kai ta? Gidanta za ta koma mana," ya faɗa yana matse fuska. Mamaki ya sa Mom ta rasa abin da za ta faɗa. Hakan ya sa ta rarumi wata wayar caza ta yo kansa. Babu shiri ya saki Nimra ya fice yana gunguni. "Kawai mutum da matarsa a hana shi sakewa," ya faɗa yana bugo musu ƙofar cikin ɗakin da ƙarfi. Murmushi Dad ya girgiza kansa. "Allah ya shirye ka, Sultan." Ya juya ya fice a ɗakin. Ya rage daga Mom sai Nimra da suke kallon kallon kallo a tsakaninsu. Hannunta Mom ta riƙo ta ja ta suka zauna a bakin gadon. Tana kallon Nimra da ta sunkuyar da kanta har a lokacin jikinta na rawa. Rike hannunta Mom ta tana matsa shi. "Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai miki na cutarwa a yanzu. Ba zan bari ya miki wani abin ba har sai na tabbatar da kin samu lafiya. A lokacin bani da ikon da zan hana shi zuwa gare ki, sai dai hakan ba zai hana ki kwaci kanki a wajensa ba idan har kika ga zai cutar da ke. Ki koyi tsayawa ki fuskanci matsalarki, ki ɓoye tsoronsa da kike ji a zuciyarki. Hakan zai baki damar fahimtar me yake so, zai buɗe miki zuciyarsa ko baya so. Da kanki zaki kare kanki, ba sai wani ya shiga a cikin maganar ba." Hawayen fuskarta ta share tana jin sabuwar nutsuwa na shigarta. "Momi, ina jin tsoron kada haƙƙinsa ya hau kaina. Ina jin tsoron kada ya kwana yana fushi da ni. Allah ma yayi fushi da ni. Ina jin tsoron kada a tambaye ni akan wannan a lahira, Momi." Ta ƙarasa maganar hawaye na ƙara zuba akan fuskarta. Kallon ta Mom take tana mamakin kalamanta. Duk wannan ciwon da ta sha fama da shi shine a gaban ba shine a gabanta ba. Ita tsoronta akan fushin da Allah zai yi da ita da kuma tsoron haƙƙinsa da ta kasa sauƙi masa. Ji ta soyayyar tana ƙara huda zuciyarta da kuma tausayinta. Tabbas yanzu ta fahimci inda matsalar take. "Kin yi makarantar boko?" Kai ta gyaɗa mata. "Na yi firamare, na kuma yi aji uku na gaba da ita." "Me yasa baki ci gaba da karatu ba? Na ga su Sadiya su sun yi nisa ai a karatun nasu." Murmushi tai tana share hawayen kan fuskarta. "Abba na ba shi da ƙarfin da zai biya kuɗin karatuna. Ba ma kuɗin karatu ba, hidimar kuɗin littattafai da abubuwan buƙatar yau da gobe na karatu ba zai iya biya min ba. Domin kullum neman sa akan abin da za mu samu mu ci ne. Lokacin da na kai matakin aji uku na fahimci wahalhalu sun yi ma abba na yawa. Sai na ajiye karatun boko na fara sana'ar abinci. Ina kaiwa makarantar yara. A haka Aziza ta bani shawarar mu shiga islamiyyar gaba da ake yi a makarantar, tunda bani da lokacin yin ta safe. Tun daga lokacin ko muka fara zuwa, ban taɓa fashin ta ba. A haka har na fara na ƙara shekaru na nemi aikin kula da yara a wata makarantar kuɗi ta yara. Na yi sa'a ƙwarai aka ɗauke ni. Ana bani albashin 5,000 duk wata. Wannan ya rage min wata matsalar ta kula da karatun su Sa'adiya. Duk abin da ake buƙata na karatun su ni nake ɗaukar nauyi nake biya. A hakan ma wai makarantar gwamnati ce, sai dai ita ma akan buƙaci wasu abubuwan. Kallon mamaki Mom take ma Nimra, kallon da ba za ta iya misalta me take ji a kanta ba, sai dai abin take ji a zuciyarta yana ƙara girmama. Sadaukarwar da ta yi bai kamata ya tafi a banza ba. Idan har za ki iya sadaukar da karatunki domin 'yan uwanki, Me zai hana ba za ki fafutuka da lafiyarki wajen kare kanki ba? Na ɗauka baki da wani ajiyayyen tarihi, amma na fahimci ke da kanki ma tarihi ne mai zaman kansa. A matsayin uwa nake baki shawarar ki yi yaƙi da tsoron da ke tare da ke. Ki fara rayuwar aurenki cikin ƙwarin gwiwa. Akwai mata da yawa da suke fuskantar matsaloli a cikin rayuwar aurensu. Wani sashen daga gare su ne saboda kasawar da suka nuna wa mazajensu. Wani sashen kuma rashin kula da kansu ne ya janyo musu wannan ƙalubalen. Bana so ki zama ɗaya daga cikin matan da suke yarda mazajensu suna zuba masa duk sharar da ta zo hannunsu ba. Tana gama faɗar hakan ta shafa kanta tana barin ɗakin ba tare da ta tsaya ta ji daga gare ta ba. Tana jin rashin wayewa da zurfin karatun da ta yi na boko ya zama wani tsanin da Aryan ya hau yake taka ta san ransa. Ita kawai mai biyayya ce akan abin da aka karanta mata a takarda ba tare da ta yi kutse wajen tambaya matsalolin da za su biyo baya ba. Tana shiga sashen ta tadda Dad na kaiwa da kawowa, sai dai bata damu ba, ta raba ta kusa da shi ta hau gado tana ƙoƙarin jan bargo. Ki bawa Aryan matarsa gobe ya tafi da ita, ya faɗa cikin haɗe murya da sauya fuskarsa. Idan na tabbatar da lafiyarta a goben zan bashi ita, ta faɗa tana jan bargon da rufe kanta gaba ɗaya. Ƙarasawa kusa da ita ya ja bargon ya buɗe kanta. Haba Fatima, ba kya ganin yadda yaron nan yake? Idan har muka ce za mu ci gaba da riƙe matarsa, wani abu mai muni zai iya biyo bayan hakan. Shekara nawa ya bai haɗu da munin abin ba, sai yanzu da yake ƙoƙarin kashe 'yar mutane. Akwai bambanci ai Fatima, dan Allah ni ba na son jin magana. Gobe ki kira shi ki bashi matarsa. Shikenan, Allah ya kai mu gobe. Zan bashi idan har likitoci suka tabbatar min da lafiyarta. Juyawa ba tare da ya sake mata magana ba, ya fice a ɗakin gaba ɗaya. Za ka huce ne Haisam, ta faɗa tana karanto addu'ar bacci ta kwanta. Washe gari tun da suka yi karin kumallo ta kira Dr. Husna ta shaida mata zuwanta. Da haka ba su wani ɓata lokaci a gida ba suka je. Duk wani abin da ya dace a duba a jikinta, Dr. Husna ta duba. Ta ba ta tabbacin ta samu lafiya, sai dai kuma da so samu ne a bari ta ƙara koda kwana 2 ne domin natsuwarta ta sake dawowa jikinta. Godiya mom ta mata suka dawo gida. Mom ta shige ɗakinta bayan ta ba wa masu aiki umarnin abin da za su girka, ta kuma sa an kawo Nimra kayan marmari. Kusan shan kayan marmari ya zama wata cima a wajen Nimra. Tun ba ta iya sha ba har ta zo ta koyi sha. Duk da ba ta san amfaninsa ba a wajenta ba, amma kuma tana jin sauyi a jikinta sosai. Haka kuma kullum sai ta sa an mata farfesun kifi, ta sa ta a gaba ta cinye shi tas. Haka ta samu wannan kulawar a cikin sati 2n, duk ta manta da wani babin damuwa har sai jiya da Aryan Sultan ya bayyana a gabanta. Ko a jiya bata yarda ta risina ba, duk da ta rufe ɗakinta, amma ganin take kamar Aryan Sultan zai shigo ya sake mata abin da ya mata, duk da kalaman mom suna dawowa kunnenta. Sai dai ta kasa samar wa kanta mataki ɗaya da za ta ƙwaci kanta. Gani take da kowace turjiyar da za ta yi kamar tana jan igiyar da za ta rataye kanta ne ta afka da ita a cikin wuta. Mata da yawa suna fuskantar ƙalubale a cikin rayuwar aurensu, wasu da saninsu ne, yayin da wasu kuma ba su da zaɓi sai na hakan. Maganar mom take ta zagaye a tsakiyar kanta. To ita a wani jinsi ya kamata ta sa kanta? Ina muka kwana akan maganar Fatima? Dad ya faɗa lokacin da yake daidaita hula a kansa. Ganin har sun dawo bata sanar da shi abin da ya tsaya yana da kwanji ba. Likitoci sun ce a barta ta ƙara kwana 2. Bana son jin wannan shirmen Fatima. Maza ki kira Hassan ki bashi matarsa yau ya mayar ta gida. Kada garin son gyara wata matsalar mu bullo da wadda za mu iya da wadda ba za mu iya ba. Amma dai tunda suka ce a bari ta ƙara kwana 2, ai ina bana son jin komai Fatima. Ba kya min musu akan duk wani umarnin da na shimfiɗa maki. Kada ki bari yau ki fara jan magana da ni. Lallai ki kira shi yanzu ya zo ya ɗauki matarsa. Yana gama faɗar hakan ya fice ya barta, sai kuma ya sake dawowa. Kada na dawo na same ta anan, ya sake faɗa da muryarsa mai amo a lokacin. Shiru momi ta yi tana jujjuya maganar a ranta. Ta san halin Haisam tsaf, tunda har ya ja dole ne ta haƙura, amma kuma ba yana nufin za ta bar Aryan Sultan ya ci gaba da zaluntar Nimra ba. Cikin jin haushi ta kira Aryan a waya har ta kusan tsinkewa sannan ya ɗauka. Maza ka zo yanzu nan, ta faɗa cikin ɓacin rai tana datse kiran wayar. Bai fi mintuna 20 ba sai gashi ya zo gidan. Yana sanye da ƙananan kaya, farar riga da baƙin wando a jikinsa, fuskar sa murtuk kamar hadari. Bai ganta a falo ba, hakan ya sa ya shige can uwar ɗaki ya same ta tana zaune a kan gado tana danna na'ura mai ƙwaƙwalwa. Da salama a bakinsa ya ƙarasa ɗakin, ta amsa masa ba tare da ta kalle shi ba. Barka da aiki momi, ya faɗa yana zama a bakin gadon. Shirin ka yayi kyau Aryan, ka kyauta da ka shafa ma idanuwanka toka Ka zo ka gabatar da rashin kunya a gabanmu. Ka tabbatar mana da girman da kai. Don haka yanzu ka ɗauki matarka ku bar mana gida. Sai dai zan baka wani sharaɗi guda ɗaya. Ta ɗago da kanta daga danna kwamfutar da take yi. Ko da wasa na samu matsala mai kama da wannan, zan karɓe Nimra daga gare ka. Ba iya karɓewa kaɗai ba, zan maka iyaka da ita na har abada, Sultan. Zan kuma tsame hannuna daga cikin kowane al'amarinka. Kai ya gyaɗa yana murmushi. Na gode mam. Kada kai saurin gode min, domin ni ba da ra'ayin baka ita nan da wata ɗaya ma. Dadinka ne ya matsa. Ta ƙarasa faɗar magana tana tashi da ficewa a ɗakin. Dariya yi yana tashi tsaye yana rawa da juyawa. Ho Dad, Allah bar man kai, ka daɗe kai ƙarko. Ya faɗa yana biyo bayanta har zuwa ɗakin da Nimra take. Ya tarar da su a tsaye, mom na mata magana da lallashinta. Ga waya nan, ki riƙe hannunki. Zan na kiran ki kullum. Duk lokacin da ya miki wani abin da bai game ki ba, to ki sanar da ni. Na yi alƙawarin zan karɓar miki haƙƙinki. Allah ya miki albarka. Ta faɗa tana shafa kanta da riƙo hannunta suka fita. Sai dai Aryan sai faman matse fuska yake yana taɓe baki, alamun abin bai masa ba. Harara mom ta masa da sauri ya ba su hanya suka wuce. Yana take masa baya yana gimtse dariyarsa. Ni fa mom ban gane wannan maganar da kike mata ba. Me zan mata na mugunta? Ni Hassanu waliyin Allah? Ya faɗa yana karya kansa. Ko kallonsa mom bata yi ba, balle ya sa ran za ta tanka masa. Ta kai ta gaban motarsa da sauri. Ya buɗe mata yana ware hannuwansa. Ranki shi daɗe gimbiyar mata. Shiga da salama, bayan ki da salama, sarauniyar mata. Ya ƙarasa magana yana sunkuyar da kansa. Bangare shi mom ta yi ta shigar da Nimra cikin motar. Da kansa ya tattare mata kayanta ya shigar su cikin. Hutawar ki gimbiya, ya faɗa yana rufe motar. Kai mom ta girgiza tana ƙoƙarin danne dariyarta. Allah ya shirye ka Aryan. Ta faɗa tana matsawa daga kusa da su har ya shige motar. Ya ja suka fice a gidan tana ɗaga masa hannu. Sai a lokacin hawaye ya sauka akan fuskar Nimra. Hawayen da ta so zubar su tun a gida amma suka ƙi mata biyayya su sauko. Kallonta Aryan Sultan ya yi ɗanyi murmushi ba tare da ya ce mata komai ba, ya ci gaba da tuƙa motarsa yana sharara gudu akan titin. Wannan kukan da kike ba shi zai sa na ɗaga miki ƙafa ko na ji tausayin ki akan abin da na niyya ba. Asali ma kina ƙara buɗe min wata sabuwar hanya ne da zan isa zuwa da muradina a sauƙaƙe. Zai fi miki kyau ki adana hawayenki a yanzu, wataƙila amfaninsa na nan zuwa a gaba. Ya faɗa yana yamutse fuskarsa. Share hawayen fuskarta ta tana juya maganarsa da ta mata kamanceceniya da maganar mutane biyu. Wa ya faɗa maka ina kuka ne saboda tsoron matsalar da za ta biyo baya? Ni kukan sabo da rabuwa da momi nake yi, ba wai don kana tafiya da ni ba. Haka ne? Ya tambaya yana kallonta. Murmushi tai tana gyaɗa masa kai. Ba tare da ta yi magana ba, bakinsa ya ciza ya ci gaba da jan motar. Hakan ya mun, ya faɗa. Daga haka ya ja bakinsa ya tsuke har suka isa gidan nasu. Ya samu wajen ya yi fakin ɗin motarsa, sannan ya zagayo buɗe mata ta fito. Gimbiya mai kukan rabuwa da gida, ya faɗa yana rufe motar da riƙo hannunta. Zame hannun nata ta daga riƙonsa, tana jin wani abu na yawo a tsakiyar kanta. Zuciyarta na bugawa da tsoron abin da zai iya zuwa ya dawo. Rungumar ta yayi a jikinsa sosai yana matse kafaɗarta da hannunsa. Fuskarsa babu walwala ko ɗaya. Wannan ma wata dama ce nake baki. Adadin yadda kika ja tun ga adadin yadda zan ƙara yawan bulalata. Za ka dake ni ne Aryan? Kai ya girgiza. Ni bana daga cikin mazan da suke dukan matansu Nimra. Duka baya horarwa ga mace, sai dai ya ƙara fanɗare ta. Kansa ya duka kusa da ita yana kai bakinsa saitin kunnenta. Wani abu na musamman da ya Nimra, wanda ke tsayawa a zuciya. Ya ci gaba da wanzuwa a idanuwa har tsawon zamaninnika masu gudana. Murmushi tai tana gyaɗa kanta. Ina fatan ya tsaya iya ni kaɗai, duk da na san abu ne mai wahala. Adadin muguntar da zaka shimfiɗa a gare ni, adadin ƙuncin da zaka ji a zuciyarka. Sharri ɗan aike ne Aryan. Duk yadda kake tunanin ka aikata zalunci a gare ni, bana damuwa, domin kai kake ganin duhu a idanuwanka. Tsayawa ta a tsakiyar falon tana fuskantar sa, kamar inda shi ma ya tsaya yana kallon ta yana murmushi, wanda baya bacewa akan fuskarsa matuƙar zai yi zalunci a gare ta. Ina son tankawar nan taki, ya faɗa yana kai hannunsa akan labbanta. Daga bisani kuma ya fara zagaye labban nata. Bakinki baya mutuwa Nimra, ko sau ɗaya ba za ki iya yin shiru ba. Duk da na san ji da kanki ba zai bari ki nuna cewar kina ƙwaruwa akan duk abin da zan miki ba. Ya faɗa yana ƙwanƙwasa kanta da hannunsa. Dariya ta mai sauti wanda sai da kumatunta ya lotsa. Wannan shine faɗuwar ka Sultan. Har yanzu ka kasa yi min abin da zai sa bakina yi shiru. Matsowa ta kusa da shi ta ɗora hannayenta akan kafaɗarsa tana kallon sa ido cikin ido.
Na san wannan ƙaramar damar kake nema a tare da ni. Na ce maka na gaza, ni kuma abin da na fahimta a tare da kai, za ka min abin da kake ganin shine maƙurar zalunci a gare ni, amma ba za ka iya ɓatar min da rayuwata ba. Ka mulke ni sa ranka, Sultan, har zuwa lokacin da zaka ci kanka yayi sama da yawa, amma ka kiyayi lokacin da zaka tsugunna akan ƙafafunka kana roƙona na yafe maka.